Sabon airdrop mai abin ban mamaki. Wannan airdrop ɗin da kuke gani, idan kai participating a cikin shi, zaka samu token nasu guda 2,500, wanda darajar wannan token ɗin ta kai $750 a yanzu. So kun san airdrop, maybe sun saka masa wannan farashin ne domin ya suna. So kuma dai menene, da a ce an yi baka gwara a ce an yi da kai. Idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka yadda za ka yi amfani da wannan airdrop ɗin har ka samu kuɗi kuma ka cire. Kawai ka tsaya ka kasance ni step by step domin ka ga ya yake aiki. Amma kafin mu je ka da bidiyon, idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram channel namu ko kuma WhatsApp. Shine link na register. In WhatsApp kake amfani da shi, sai ka je WhatsApp ka danna link ɗin da ke description. Idan kuma baka san description ba, sunan bidiyon nan zaka taɓa, sai ka danna akan more, zaka samu link na Telegram channel Uzairi TV 1 ko kuma WhatsApp channel. Zai kawo ka cikin wannan link din, wannan shafi, wannan post din da aka yi bayani akan wannan wallet din. So zaka zo ka click akan wannan link din, very bold nan, sai ka click akan shi domin ka je ka yi register. So zan danna akan link din na kamar haka. So bayan ka danna akan link din kamar haka, zai kai ka inda zaka yi downloading na application din kai tsaye. Ga hannu yana downloading na application din. Kawai abin da zaka yi shine sai ka buɗe application din kamar haka. So zaka zo ka zabi ta ina kake so ka buɗe shi. So zan buɗe shi a nan gurin. So wani lokaci za ka ga yana baka matsala. Idan yana baka matsala a wannan, maybe kai amfani da irin clone app nan. In kuma baka yi amfani da shi ba, normal za ka yi install nashi. Zan danna akan cancel, sai na je na yi amfani da shi a nan. A wannan ba zan yi amfani da clone ba kamar haka. So ga nan zai mun installing. Kawai sai danna akan install kamar haka. Zan jira shi kaɗan. Bayan ka sauke application ɗin kamar haka, za ka buɗe shi kamar yadda kuke gani. Idan ka buɗe shi kamar haka, za ka jira shi kaɗan, zai buƙaci ka bashi permission na allow, sai ka danna akan allow kamar haka. Idan ka danna akan allow, za ka jira shi kaɗan, sai ka ƙara bashi permission na allow, za ka ga yana loading. So abin da za ka yi shine, a nan gurin za ka yi creating na wallet. Za ka zo ka danna akan create wallet nan kamar haka, wannan baƙin na farko inda aka ce create wallet kamar haka, za ka zo ka danna akan shi kamar haka. So dole sai ka yi amfani da wannan invitation code ɗin kafin ka iya register. A nan gurin za ku ga invitation code. Wannan shine invitation code ɗin da za ku yi amfani da shi a nan gurin kamar da gani. Wannan invitation code ɗin shi za ku ɗauka ku copy ko a WhatsApp ko kuma a Telegram. Za ku ɗau wannan a invitation code, ko kuma a description na wannan bidiyo zan ajiye muku wannan invitation code ɗin, ga nan DHY9WZO. Sai ku ɗauka ku copy nashi, sai ku je ku yi pasting domin ku samu ya wuce muku wurin invitation code ɗin nan. Sai ka zo ka yi pasting na wannan invitation code ɗin kamar haka. Kawai sai ka zo ka danna akan create wallet. Idan kana akan create wallet, zaka ji ya ce success, shikenan ka yi creating na wallet. Sai ka danna akan create wallet kamar haka. Za ka ga zai buƙaci ka ya amince da wasu abu nan, agreement, sai ka danna akan create wallet. So za ka ga ya wuce ma. Sai ka zo ka yi creating na password a nan gurin, sai ka saka password ɗin da za ka saka a nan gurin. Za ka iya sa strong password. So sai ka danna akan continue kamar haka. So idan kana akan continue, nan ma zai buƙaci agree, ga nan by confirming ɗin nan, consent ɗin nan, sai ka danna akan continue kamar haka. So zai buƙaci ka, zai baka wani backup key wanda zaka yi amfani da shi, zaka iya kai copy a nan gurin. So zaka zo ka buɗe shi, wannan alama ta idon kawai zaka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa wannan alamar idon, so ni da yake bana so a gani, kana taɓa wannan alamar idon, so za su baka wani backup key, zaka iya screenshot nashi sai ka ajiye. So zan wuce wajen backup key din, amma ka taɓa wannan alamar ido din, za ka ga ya bayyana maka shi haka. Idan ka danna akan continue, zaka zo ka danna akan manual backup ɗin nan, sai ka zo ka danna akan na farkon nan, already know ɗin nan. So sai ka ƙara dannawa, ga nan zai yana dan wani sakanni countdown, yana dan wani countdown, sai ka danna akan already backup now ɗin nan kamar haka. So zai ce a cikin waɗannan key ɗin da aka baka wanda kai screenshot ka ajiye, zai ce ka nemo na shida da na tara. So sai ka je ka nemo na guda shida da tara a cikin screenshot ɗin naka, sai ka je ka duba. So bayan ka saka wannan key ɗin da suke buƙata, idan ka dawo a nan, za ka tarar da sun baka $750 a sama. Idan ka yi scrolling, za ka ga adadin wannan dalar da suka baka na token ɗinsu mai suna BAP. So kamar da gani, ga nan a nan gurin a system, a wannan na welcome bonus shine 2,500. Kamar da gani, ga sun baka token ɗinsu guda 2,500. So wanda shine yake matsayin $750. So za ku ga nawa ya ɗan ƙaru, na ɗan fara aiki ne. So abin da za ka yi shine za ka zo ka danna akan task nan kamar haka. So za ka yi ɗan wannan task ɗin, za ka yi join Telegram channel nasu, a shafin su YouTube da dai sauransu, za ka samu ƙarin guda 200. So sai kuma hanyar da za ka bi ka cire wannan kuɗin. A halin yanzu ba ka iya cire wannan kuɗin ba saboda ba a riga an yi listing na wannan coins ɗin ba. Za ka zo ka danna akan wannan BBS system ɗin nan kamar haka.
Idan ka danna akan BBS system, shine zai baka dama ka cire wannan kuɗin da suka baka. Zaka zo ka danna akan wannan BBS ɗin kamar haka. Idan ka danna akan wannan BBS ɗin kamar haka, so ga tsarukan nasu nan. Zaka investing ne a nan gurin in kana so ka cire wannan kuɗin ake maka unlocking na abin da kaka samu na wannan token ɗin. So misali idan kai abin nan minimum, misali idan ka sa kamar irin $10, za ka yi joining haka. Idan kai deposit irin, ya dai danganta da irin kuɗin da zaka shiga da shi, za a dinga maka unlocking wanda zaka samu damar cirewa kenan a 6% to 12%, kamar da kuka gani an rubuta a nan gurin. Duk abin da kai shiga da shi, za a maka unlocking na 6% to 12%, ya danganta ga yanayin profit ɗin da aka samu. A cikin kwana 5 zaka samu wannan abu. So in kana da ra'ayi, zaka iya a kai joining na wannan domin ka samu dama. Zaka iya join da Ethereum ko kuma Tron, zaka iya shiga da shi. Duk da wanda ka shiga normal ne kai join, zaka samu 6% to 12% na abin da kaka saka. So in kuma ba za ka yi deposit ba, za ka zo ka danna akan ɓangaren me kamar haka. Ga wani wuri inda aka ce share with friend kamar haka. Idan kana akan share with friend kamar haka, za ka yi copy na wannan invitation code din, sai ka yi amfani da link ɗin nan. So duk wanda kai register kamar yadda kai, shi ma sai ya amfani da invitation code, dole zai participating a shi wannan airdrop din. Sai ka copy invitation code ɗinka, ka dan share, kamar za a ke maka unlocking na wani abu a domin ka samu damar cirewa. Za ku ga a nan sama ya nuna not verify, so yana buƙatar ma kai verify. Sai ka zo ka danna akan not verify ɗin nan. So za ka zo ka sa card naka, ka ɗan yi verify dai kamar yadda aka saba. Identity verification kenan. Sai ka je ka ɗauko irin abun nan, ba su nuna dai abin da suke buƙata ba, irin avatar ɗin nan ko hoto ne ka saka dai zai yi. So bara mu gwada sa hoto a nan gurin, bara mu nemo hoto mu saka, tun da dai ba su nuna mana a actual abin da za mu saka ba a domin mu je mu yi wannan verify ɗin. So za mu nemo kawai ko hoto ne ma mu gwada da shi, sai mu je mu yi wannan verify ɗin. Bara nemi hoto kawai, sai in danna akan done. So za ka iya sa nickname naka in kana bisa. Misali bari in sa nickname ɗina a nan gurin, a Uzairu TV Village kamar haka. Sai ka danna akan submit. Idan kana akan submit, zai ce successfully submitted successfully kamar haka. So a hoto bai hau ba, so za mu ɗan bar shi. Ba su nuna actual abin da suke buƙata ba. Za mu nemi ɗan hoto dai na fuska haka wanda za mu ɗauka. Za ka danna allow while using the app, ka ɗan ba camera permission. Upload successfully, okay. Hoton ma ya riga ya hau, a gashi nan kun gani ya riga ya hau. Sai mu danna akai. So gashi nan ya nuna akan not verified still. So bara mu ɗan yi refresh. So ga dai nan mun ɗora hoto namu. So kuma dai me a in sun verify, za mu gani a nan, za mu gani a sama, za mu ga ya nuna verified in ya gama.